Ranar Talata ne 28 ga wannan watan na Mayu da muke ciki shekara ta 2024, ma'aikatan gidan talabijin Canal 3 Niger 36 ne aka sallama daga bakin aiki bayan sun kwashe shekara ɗaya da watanni 6 suna gudanar da ayyuka tuƙuru ba tare da samun albashinsu ba. Abinda ya kawo suka tsunduma yajin aiki na tsawon kwanaki 3 don neman haƙoƙinsu kamar yadda ya kamata. Ga dai ɗaya daga cikin ma'aikatan na Canal 3 Niger, cewa Zakari Adamu, abin da yake cewa.
Ranar 16 ga wannan watan da muke ciki, aka yi wata ganawa tsakanin mu ma'aikata da su masu gidajen, inda muka tattauna da su, muka gaya musu matsalolinmu ko muka faɗa musu aniyanmu na cewa za mu shiga yajin aiki matsawar ba su biya mu daga cikin abin da muke biyan su wata 2 ba. Muka tashi dai baran-baran ba tare da mun tsaye da wani abu, sai ranar Asabar na wannan makon aka turo wa'insu suka wakilci shi dejan, suka zo suka ga wa'insu daga cikinmu, suka ce mana to mu yi haƙuri, yajin aikin da muka ce za mu yi na farko ranar 13 ga wannan watan da muke ciki mu dakatar da shi, domin sun samu wa'insu kuɗaɗe wa'inda za su biyan mu. Mu kuma a cikin kanmu mun sa cewa wata 2 ɗin da muka tambaya na farko wannan ne za a biyan mu. Muna nan sai ranar Alhamis aka fara kiran mutane, aka ce su zo su ɗauki albashinsu, kowane in ya diba sai ya ga wata ɗaya ne. Muka ce ah, ya aka yi haka? Mu da muka ce za a biyan mu wata 2 kuma akan haka muka zauna, me yasa ba su dawo ba suka ce mana tunda ba su da wannan wata 2 ɗin sun samu wata ɗaya shine za su biya mu? Muka ce wannan abun bai kama hankali. Muka ɗauki watan ɗaya ɗaya da suka ba mu, muka mai yanke shawarar za mu je yajin aiki, wanda muka yi na kwana 3 na farko, muka yi Juma'a, Asabar, Lahadi, ranar Litinin muka dawo aiki. Da muka dawo aka ba mu wasu takardu na tambaya cewa ana son mu ba da amsa akan wata takarda da aka ba da ake cewa mise à demeure. Me yasa ba mu ɗauki wannan takardar ba? Muka wanda kuma wannan takarda tana nuna cewa kamar mun bai wajen ayyukan mu ne, ba wai yajin aiki muka je ba. Muka ba su amsa cewa mu yajin aiki muka je tunda mun aje muku takarda kuma kun sa hannu kun amshi takardar, kenan mu mun je yajin aiki ne akan ka'ida. Muna aka haka nan wani sake kuma muka sake waje aje wata takarda, muka ba su kwana 3 na cewa fa za mu sake komawa yajin aiki na kwanaki 3. Har lokaci ya wuce ba su kira mu ba. Dalilin kenan da muka shiga yajin aiki Asabar, Lahadi da kuma jiya Litinin ya kawo ƙarshe. Yau ra'a Talata kowa ya kawo ya dawo bakin aikin shi. Muna zawa kun ga takardun da aka tarbe mu da su yau tun da sassahe. Kafin ma a ba mu takardun, an ba da sako aka ce a gaya muna, aka ce mai gida ce a gaya muna kan mu taɓa kowane kaya na Canal 3 Niger. Muka ce to mun ji, yanzu sai a ba mu takarda na shaida cewa an sallame mu. Aka haɗa mu da isi ya zo kowane daga cikin wajen mu 36 aka ba mu wayannan takardun da suka haɗa da journalist, technicien, diffuseur da hamma da maneuver. Mu 36 wa'annan aka ce an sallame mu daga aiki akan muna neman haƙoƙinmu. Kuma cikin takarda aka ce an sallame mu saboda rashin da'a ko kuma rashin ladabi, wato ba mu yin biyayya ga manyan mu kenan. Muka ce to mun ji mu kuma an shi takardun, amma da yake Niger ƙasa ce ta shari'a kuma ana mutunta shari'a, babu jayayya, babu zagi, babu komi, za mu bi hanyoyin da ya dace ta hanyar shari'a mu kwato a gaya mana shin mu ke da gaskiya ko kuma su ke da gaskiya. Shin doka ta hana idan baka jin daɗi wajen aikin ka ka je yajin aiki ne, ko kuma za ka ci gaba da aiki ne kamar aiki na bauta? Ina ganin ba yanzu ba an wuce lokacin bauta, mu kuma ba bauta muke ba, dukkan mu nan masu iyali ne. Wanda ya shekara 1 da rabi yana maka aiki, yau ka waye gari ka ce a ka kore saboda rashin da'a kuma rashin biyayya. Kun ji dalilin da yasa muka kira ku yau mu yi ku bayani halin da muke ciki a nan Canal 3 Niger.